Malami daga cikin malaman hadisi, Amirul Mu'minin fil hadisi, Shaykhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani, mai sharhin Sahih al-Bukhari, Fathul Bari, shi ma da ya littafin Fathul Bari sharhin Bukhari ya inganta shi. Malamai sai suna yin wannan istilahi, suna cewa la hijrata ba'da al-fathi. Duk wani wanda zai zo ya yi sharhin Bukhari, to babu wanda zai iya yi kamar na wannan bawan Allah. Bi ma'ana dai littafin shi ta isar, ta gamsar da mutane da abubuwa da dama. Duk da a bayan shi an samu wasu wanda suka yi daga cikin wanda suka yi zamani kamar mai Umdatul Qari, sannan a bayan shi an samu mai Faidul Bari, wanda shi har yanzu yana raye a ƙasar Misra a Jami'ul Azhar. Allah, waɗannan kenan. Idan muka je inda muka tsaya, daular Madina, da yawa Imam Bukhari yana ruwaitowa. Sannan daga cikin magabata, Imam Zarkashi a cikin littafin shi Ilamus Sajid fi Ahkamil Masajid, sannan a babu siyar wa tarikh, suna ruwaito shigan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Lokacin da manzo Allah ya zo ya fara ganin garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam na taguwansa ya saka taguwan nan nasa ta tafi, kowa yana ɗokin ya kama ta ya kai shi, ya kai ta gidan shi, ya zaunar da ita, domin me? A ce shi ne ya saukar da Annabi Muhammad. Manzo Allah sai yana cewa zaruha fa innaha ma'mura, ku rabu da ita, umurni ne na Allah, inda Allah ya so nan za ta sauka. Sai ta je ta sauka a wani waje wanda waje ne na Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari. Wasu malaman kuma sun ce a'a, aslan wajen Sayyidina As'ad bin Zurara, wani daga cikin sahabban manzon Allah, kafin shi ya je ya karɓi musulunci a Makka ya dawo, sai yana tara mutane suna yin sallah a wajen, sai ta tsuguna a wajen. To a wannan waje bayan an yi hakan, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Madina bai wuce kwanaki ba, duk yawancin ƙabilun Larabawa sun zo sun masa mubaya'a, kuma ya mallaki duk mafi ƙarfin fawa a irin wannan lokacin, domin Yahudawa da Kiristoci da mushrikai da wanda ma basu yadda da Allah ba, mulhidai duka da su. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi musu irin abin da shi aka yi mishi a Madina ba, aka ci mutunci, aka tozarta, aka walakanta, aka kori sahabbansa da shi kansa. Manzo Allah bai haka ba, dan ya nuna mana shi addinin musulunci addini ne wanda yake umarni da kyakkyawan ɗabi'a. Ko da mutum ya maka mummuna, kai kai mishi kyakkyawa. Manzo Allah yana cewa tabi'i sayyi'atal hasana, mummuna ka bi ta da kyakkyawa, kyakkyawan za ta shafe ta. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya sai na Rasulullah ya ce to bari zai samar da abubuwa uku. Abu na farko, samar da masallaci. Abu na biyu, gina soyayya, alaƙa tsakanin mutanen Makka da suka yi hijira da mutanen Madina wanda su ne masu gari. Sannan abu na uku shine zai samar da takardar yarjejeniya ga waɗannan wanda ba sa addinin musulunci da musulmi, don su haɗa kai wajen yadda za a samar da zaman lafiya a ƙasa. Allah, daga nan ne daula ta fara. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama na farko abin ban sha'awa. Manzo Allah ya shiga, shi ya fi kowa girma da daraja da ɗaukaka, amma bai tunanin cewa ina zan gina bene na ba, ina ne da in an shigo za a ce ga gidan shugaba can. Bai taɓa yin wannan ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah abin da ya fara tunani a samar da masallaci inda zai haɗa ni, ya haɗa mai kuɗi, ya haɗa talaka, ya haɗa almajiri, ya haɗa kowa da kowa. Kaga saɓanin irin shugabanni wasu wanda zaka gani su burinsu da an zo gari a ce ai ga gidan wani. Wani ma sai kaga ya koma kan dutse ne, duk ta inda ka bullo a garin a ce ga gidan shi, Kuma wanda ba wani abu ya yi ma mutane ba.
fara gani.
Kaga to gaskiya wannan bai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba haka yi ba, bal sai na Rasulullah ya gina masallaci. Masallacin nan da aka zo za a gina, sai aka samu wani fili. Wannan filin sai ya zama na marayu ne. Manzo Allah tayawa yayi cewa zai sayar min da wannan wajen inda wannan taguwan take. Sai aka zo aka kira wa'innan, sai ya zama na wasu marayu ne ƙwaya biyu da suka zo. Manzo Allah ce nawa za ku siyar? Sai suka ce a'a, mu mun baka ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba zan karɓa ba. Ina kawunku? Kamar yadda Imam al-Waqidi yake kawowa ko Imam Zarkashi ya ce kawunsa aka kira, aka yi ciniki da shi, ya siya da dinari 10. Imam al-Bukhari bai kawo maganan an siya dinari 10 ba, sai Ibn Hajar al-Asqalani A cikin Fathul Bari shine ya kawo, ya ce riwayan Uqbatu bin Musa ya ce manzo Allah ya siya da dinare 10. To amma Imamul Waqidi shi kuma ya ce wanda ya biya dinare 10 nan shine Sayyidina Abubakar na Siddiq. Shi ya biya wannan dinare 10, aka biya aka gina masallaci. Allah, kila wani zai ce, to menene hikimar manzon Allah? Ya kamata shi a matsayin shi na shugaba, kila wani zai ce gina dan kareren ministry ne, ko kuma a samu wata santa, ko a gina wasu. Me yasa bai haka ba? Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da irin kyakkyawan tada tashi ya yi ƙoƙarin samar da masallaci ne domin nan ne ko da yaushe musulmai za su rinka haɗuwa da juna, ga baƙi ga 'yan gari. Idan aka bar yawwa 'yan gari kullum suna ganin baƙi na tururuwa a garinsu, za su fara cewa mu an zo an cika mana gari, mu an kaza, mu an kaza. Sai ya samar da wani waje inda zai zama multaka wanda zai haɗa kowa da kowa, alaƙa ruhi ta ji daɗi, mutane su samu rauhaniya ta ubudiyya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a nan za a daidaita da masarauci da mai kuɗi da talaka da kowa da kowa, za su daidaita junansu, za su daidaita su yawwa, ba wanda yake jin wane ya fi wani, saboda mai ka'idan musulunci.
An shiga fadar Allah.
An shiga fadar Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi wannan, wanda ya fi kowa a musulunci shine mene? Shine wanda ya fi kowa tsoron Allah, ba balarabe ba, ba baki ba. Saboda menene? Don Allah ya tabbatar maka da cewa manzo Allah annabin duniya ne. Sai Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al'alam kullu ma suwa Allah, duk wanda an abin da ba Allah ba. Kaga a gaban sayyidina Rasulullahi ga sayyidina Bilal al-Habashi. Kaga sayyidina Bilal bakin fata ne, dan Afirka irin gashi a gaban shi. Sannan in ka ce a'a, ai ga wasu daula can, daular Rumawa, to ga sayyidina Suhaibur Rumi, shi ma gashi a gaban shi. Sannan in ka ce a ga wata babban daula can, kila Farisawa ne, to ga sayyidina Salmanul Farisi a gaban Annabi Muhammad. Kaga duniya ta haɗu shi na wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kan al'umma, ya sanya musu ƙaunan juna da tausayi da jin ƙai da su kowa Allah Allah aiki ya taimaki ɗan uwan shi. Abin da ya kamata mu lura a nan, especially malamai masu da'awa, ya kamata malamai mu ji tsoron Allah. Abin lura a nan, darsan da za mu kalla, abu na farko, ka duba sayyidina Rasulullahi, girman shi da matsayin shi a wajen Allah da yadda makanan shi take a idan al'umma, amma an ba shi kyautan abu, masallaci ba zai yi, manzo Allah ya ce ba zai karɓa ba. Ashe ya yi waje da'iya ya zamo yana da tsantseni, ya zamo yana da sina'a. Sina'atu fil yadi amanun min al faqr. Sana'an da zai rinka riƙe mutuncin shi da na iyalin shi da shauransu, domin manzo Allah bai nuna mana roƙo da wannan ba. Amma irin yanzu, wa iyadu billah, yanda wasu suka shiga rigan malinta, aka mai da kamar malami ya zama ɗan bambaɗe, ba ka raba shi da maroƙi. To kaga wannan ba koyarwan Annabi Muhammad ba, kuma shine koyarwan Alkur'ani da Sunna ba. Don haka wannan kuskure ne in mutum ya zauna haka. Shi yasa za ga magabata na bayan mu can, dukan su duk malami yana da sana'a. Sahabban Annabi Muhammad har mai fawa an samu. Sai na Amr ibn al-As fawa yake, akwai mai itace, eh, mahauci, akwai mai itace, akwai ɗan kasuwa irin su sayyidina Abdurrahman ibn Auf, su Usman Ibn Affan, sayyidina Abubakar, duka waɗannan kenan. Zaman banza, a samu musulmi ya zauna zaman banza baya aikin yi, ba musulunci ba ne, musulunci bai san wannan ba. Abu na biyu, darasi na biyu, ashe masallaci a musulunci ana gina shi ne don haɗin kan al'ummar musulmi.
Shi ne daula ta farko.
Yawwa, yawwa, to kaga abin da aka fara kenan. Yawwa, to babban abin lura, ashe hikiman samar da masallaci ya haɗa kan al'umma, ba ya raba kansu ba. Amma in ka ɗauke shi a waƙe in Najeriya na yanzu, musamman arewanmu, za ka ga masallatai an sun zama wajen wani wacce cibiya ne na raba kan al'umma. Duk malamin da ya so ya suna, Ko ya samu ababen duniya ko jama'a, sai ya koma yanzu nan zai balle, suna tare da malam wannan ya balle, shi ma ya koma ya yi nashi masallaci.
Sai ya tashi tawaga. Sai ya bada Tashi fatawa.
Yawwa, kuma wani abin da zai baka takaici, wani lokaci kaga ai ta haƙowa, ai ta faɗa tsakanin musulmi mai la ilaha illallah da ɗan uwan shi musulmi. Menene? Sai an kwaci masallacin wannan. Akwai malamin ma da zaka gan shi, shi a ƙungiyar shi ba abin da ake jinjina mishi da shi, saboda gwanin cewar shi da ƙwazon shi, ya iya kwato masallaci duk rigiman da za a yi. To me wannan?
Ƙwarai da gaske.
Wannan me zai tsina na musulmi? Sai na Rasulullahi ba haka yayi ba, ba haka yayi ba. Kaga wannan bai da alaka da addini, bai da alaka da koyarwar Alkur'ani da sunnan Annabi Muhammad. Shi yasa magabata suke cewa bal masallacin ma da aka kwaci waje aka gina shi, filin da aka kwata aka gina masallaci, makaruhi ne kai sallah a ciki, saboda bai dace ba, bai dace ba.
Hanyar da aka same shi.
Kaga ai ta rikici, abin ban takaici, ka je kotu, wani kotu ma ka je kaga arne ne ke shari'a tsakanin musulmi da musulmi wai akan masallaci.
Ni na taɓa ganin wani police station ne arne aka kai mu rikicin masallaci.
Saboda Allah.
Ya ce, "You Muslim, Muslim fighting mosque." Kawai iskancin shi.
Izgili zai ta yi musu.
Iskilanci.
To kaga wannan me ya daɗa ma? Ya daɗa raba kan musulmi.
Sai dariya, ya buga tebur, ha.
Ya daɗa mana Ƙwarai.
Muslim, Muslim fighting mosque.
To kuma menene ya kawo? Ya daɗa raba kan musulmi, ya daɗa kawo mana rauni. Dama kuma ka'ida ce ta Alƙur'ani: fala tanaza'u, fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kar ku yi jayayya, ku rarraba kawunan ku, sai ku samu rauni. Kuma shi ya kai haifar mana. Sannan in kai lissafi, malaman da zaka yi ta rikici ana kwata masallaci ko ana wannan, inda zaka tsaya sai ka ce, shin masana'anta nawa ya samun ma 'ya'yan musulmi kuma da suke zaune sun gama karatu ba su da aiki, da wanda ma ba su yi karatun ba? Wani lokaci har masa ka samu masana'anta inda 'ya'yan musulmi za su kai su dawo su samu abin da za su riƙe mutuncinsu da shauransu, ya fi masallacin. Saboda menene? Fi ƙasa mu a musulunci ko ina masallaci. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, hadisi ingantacce, manzo Allah ce ƙasa gaba ɗaya Allah ya mai mun da ita masallaci. To mu da muke fama da talauci da rashi da ɗalibai da matasanmu sun je makarantu sun dawo ba aikin yi, da wannan ai ta husuma akan masallatai, a raba kan mutane. To wannan ya sha ya ci karo da Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad, domin Allah yana gaya mana: wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasula. Allah ya zargi mutanen da suke samar da masallaci ya zamo don raba kan musulmi da cutarwa da wannan, sunan shi masjidin darar. Don haka bai dace ga al'umma ba, ya kamata mu yi kanmu karatun ta natsu. Wani ma in ya zo sai ya ce maka, eh ai ba saboda kawai saɓani, wannan ba zai bi wannan sallah ba, wannan ba. Kuma me ya kawo haka, Malam Abba? Idan ka tsaya ka kalla, sai ka tambaye shi, akwai hadisin ne da ya ce ka in bi shi sallah? Bayi da shi. Akwai Qur'ani? Bayi da shi. Lassun ma da ake lafaka ma Imamu Ahmad, in ka bibiye shi sai kaga wasu malaman ma korewa suke. Saboda koda kana da saɓani da shi, jimin koyarwar magabatanmu, sai na Sa'id ibn Jubair, babban tabi'i ne, bawan Allah, malamin addini sosai, masanin hadisi, ya yi zamani da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Kowa ya san ijramin shi ga yanda yake, malamai da yawa sun fassaka shi, amma bai sanya bawan Allah nan ya ce bari daina sallah a bayan wannan mutumin. Sannan sai na Abdullahi dan Umar ma yayi zamani da shi, bai daina sallah a bayan shi ba. Sannan menene zaka iya samu? Sai na Umar bin Khattab, sai na Abdullahi bin Umar din ya taɓa yin zamani da wasu al'umma ana kiransu masu aqidan qadariyya. Su a wajen su duk abin da mutum, Allah bai da wani sai akan aikin da mutum zai yi, kawai mutum shi ke zaɓen makan shi. Amma da ya haɗu da su bai ce musu wannan. To ya kamata don Allah al'umma bai daina, bai fatawan a daina bin su sallah ba, bai kuma ce shi ba zai bi su ba, sannan bai ce a raba masallatai ba. To ba inda zaka ga wannan da sufa mai ban tsoro mai muni irin arewacin Najeriya da shauransu. Wannan kenan. Idan muka wuce ga masallaci, abu na biyu da manzon Allah ya gina soyayya tsakanin mutanen Madina wanda suke yan gari da mutanen Makka wanda suke baƙi da suka shigo. Misali, yau muhajirun, ya ɗauki Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib, kaga wanda baffan Annabi Muhammad, sai ya haɗa shi da Haris bin Kharija.
Ya haɗa su ‘yan uwanta. Sannan sai na Rasulullahi ya ɗauki sai na Ja'far bin Abi Talib, sai ya haɗa shi da Mu'adh bin Jabal. Sannan sai ya ɗauki Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, ya haɗa shi da Sayyidina Sa'id ibn Rabi. Waɗannan haka suka zauna suka yi soyayya. Kuma kaka ɗauka wai kawai yawwa
wanda suka zo da 'yan gari. Ba sai a ɗauki wanda ya suka zo da kuma ɗan gari, sai a ce an ƙulla ku zumunci.
Yan uwa ɗaya.
Yan uwa.
Bal a farkon musulunci ma, idan shi mutumin Makka yana gidan mutumin Madina, da komi da komi, ya raba gida ya bashi, ya raba komi nashi, dukiyan shi ya bashi. To sai da ya zama daga ƙarshe, sai da ya zama in za a raba gadon ɗaya, in ya mutu to ɗaya zai gaje shi.
Allah.
Haka sahabban Annabi Muhammad suka soyayyar su ba da ƴan uwantansu, ba abu ne na wasa ba.
Amana da
Sahabbai ba wasa ba ne, sun yi ma addinin Allah hidima ta inda wallahi ba a iya cin musu. Haka suka yi, haka suka bauta ma Allah, haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su akan addini. Sannan inda zaka gane wannan, wata rana sai na Sa'ad ibn Rabi', wanda aka yi mishi ɗan uwanta da sai na Abdurrahman ibn Auf, ya kira shi ya ce, kaga matan nan nawa, zaɓi wanda kake so a ciki, ga wannan amarya, wannan kaza ka aura, in sake ta ta yi idda ka aura, ga gida na in raba biyu, ga dukiya na ka kashi rabi kaza. Duk ya gama wannan, sai na Abdurrahman ibn Auf ya ce, Allah ya maka albarka, Allah ya kara ma zuri'anka albarka, amma don Allah na roƙi arziki, ka kai ni kasuwa ka nuna min yadda zan nema. Sai da ya zama na Abdurrahman ibn Auf ya je kasuwa, sai da ya zama ba a samu ɗan kasuwa a wani muhajirai da suka koma Madina in ba sai na Usmanu ba da irinsa kaɗan, ba a samu wanda ya kai shi tarin dukiya da infaki akan hidiman addini. Kaga ashe abu na biyu da manzo Allah ya kulla soyayya, ya zamana har ana gadon juna, ba a daina gadon juna ba sai da ƙarshen suratul Anfal ta sauka: wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah inna Allah bi kulli shay'in alim. To daga nan ne aka ce a'a, idan muhajiri aka haɗa su ‘yan uwanta da mutumin Madina, to idan ɗaya ya rasu a ciki, to ‘yan uwan shi za su gaje shi, ba mutanen Makka ba za su gaje shi ba, muhajirai ba ko kuma wani. Sannan aka raba cin gado a tsakaninsu, amma wannan soyayyen da ‘yan uwantan ta tabbata da yawansu, a haka suka ƙara rayuwarsu. Ashe idan al'umma suna neman su samar da ci gaba da ɗaukaka, su samu ɗaukaka a rayuwa, dole sai sun samu haɗin kai. Kada ka zo a matsayinka na mai da'awa zuwa ga Allah ko kuma ɗan jarida wanda yake ƙoƙarin taimaka haɓaka ya kawo gudunmuwa ga addininsa, ga ƙasansa, ga al'ummansa, to kada ka rinka al'umman musulmi ta rabu, ta rabu, ta rabu, to ka ƙara samar da wani rabinka. Aƙalla ka rage, ko in ba za ka rage ba, to ka bar al'umma a yanda. Ina fata an fahimta. To wannan abin da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi kenan, abu na ban mamaki. Abu na gaba da suka yi, manzo Allah bayan ji an samar da masallaci, ga ƴan uwanta ya kullu, mutane sun ji daɗi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juya janibin waɗanda su ne kaɗan wanda ba musulmi ba. Akwai Yahudawa, akwai Nasaran Banu Najran, akwai mushrikai, sannan kuma akwai al'umma mulhidai wanda su har Allah ma ba su yarda da shi. Kaga shi ya ce ya yarda da Allah, an musu nau'in walakanci, gashi ya zo wanda ba su yarda da addinin shi ba da annabcin shi, wani ma Allah ma bai yarda da shi ba, amma manzo Allah bai murƙushe shi ba, manzo Allah bai mun komi ba, sai ya ce a rubuta wata takarda ana kiranta Wasiqatu Ahli Madina. Wannan Wasiqatu Ahli Madina, idan ka ɗauka Ibn Ishaq sahibul Maghazi ya kawo ta babu isnadi, amma Ibn Haythama ya kawo ta da isnadin ta muttasil, ya ce wannan isnadin ya tabbata, haka manzon Allah ya rubuta. Abin ban mamaki, inda zaka gane musulunci mu addinin mu ba gidaje ba. Kada ka ɗauka irin da yawa wanda suke karanta, misali masu karanta law ko wasu ababe, sai su rinka ganin dokoki na zamani yanzu, constitutions na za shi ya kawo zaman lafiya da waye. Mu za mu ce maka tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi, domin me ya felan mu muna jin cewa musuluncin nan namu, tunda Allah ya ce wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay'in, babu abin da babu shi. Alƙur'anin nan namu Da Allah ya sauka da sayyidina Rasulullahi, sai manzo Allah ya kira aka rubuta takardar yarjejeniya. Yarjejeniyar: ni ba zan yaƙe ku ba, ba zan hana ku addinin ku ba, ba zan tilasta muku addini na ba, amma kuma ba za ku cutar da ni ba, ba za a haɗa kai da kanku a yaƙe mu ba. Sannan da ni da ku duka ku zo mu tattaru mu kare ƙasanmu Madina ga wanda duk zai kawo mana yaƙi. Duk wani abu da zai haɓaka ci gaban Madina da shauransu, mu taru mu yi gaba ɗaya. Wannan menene in ba constitution?
In ka kalli wannan, in ka kalli yadda ƙasanmu take a yanzu, akwai Bayarabe, akwai Inyamiri, akwai wane ne, akwai wane ne, sannan kuma za ka ga ga yanki daban-daban daban-daban. Amma idan za mu ɗauki wannan koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ya nuna cewa a taru a kare ƙasa.
To san gaske.
To amma kaga in ka kalli yadda muke zama a nan, sai ka ga maƙoci ma kawai yana neman sa'an maƙocin shi.
Subhanallah, subhanallah.
Allah ya bani sa'a ya ɗora ni akan shi in kwashe mai ƙafa.
Subhanallah.
To akramakallah, ya mana jan hankali a daidai wannan gaban saboda halin da muke ciki, shi yasa na kawo wannan al'amari.
To shi abin da ya shafi haƙƙin maƙwabtaka ma, sai na Rasulullah ya ce duk wanda maƙwabcin shi bai kuɓuta, watan ya ji cewa ya kuɓuta daga cutarwan shi ba, wannan ba mumini ba ne mai imani, kuma bai shiga aljannan Allah. To kaga ya kamata mu kula. To abin ban sha'awa a nan, manzon Allah da ake saukar mishi da wahayi, Jibrilu ke kawo wahayin nan, ana kan saukarwa, gashi ya ce kuma a rubuta wata takarda ta yarjejeniya. Wanda takardar yarjejeniyar nan, malaman wanda suka samu irin su Imamul Mawardi da shauransu, wanda suka yi rubutu akan abin da yanzu Turawa suke kiran shi international relationship, za ka ga gaba ɗaya shi aka ɗauka da irin malaman abin da ya shafi constitution irin Faransawa, shi aka ɗauka aka buɗa shi, aka ƙara wasu abubuwa saboda rayuwa da ya caccanza ma al'umma. Amma bunud ɗin da aka yi amfani da su, za ga suna da ƙanshi da irin abin da yake gasha. Misali yanzu in ka ɗauki constitution na Faransa, duk wanda ya san fiqhul Maliki sosai, fiqhul Malikiyan nan namu, mazhaban Imam Malik, idan ka samu masanin constitution yana karanta shi, sai ya rinka ɗauko maka wasu hukunce-hukunce na Faransawa wanda za ka rinka jin shi tsuran shiga shi a cikin mazhaban Imam Malik. A yaushe suka samu wannan? Zuwan su Andalus, kwaso littattafai da tarjama su da yarensu da wane ne, suka fa'idanta da wa'innan ƙa'idoji nan. Na fata mun fahimta. To kaga abin ban mamaki a nan, abin da ke samun mutanen wasu musulmai, kaga a dinga saɓani da su. Misali yanzu ga manzon Allah ana masa wahayi, da rubuta wasiqatu ahlil Madina ne, hashahu sallallahu alaihi wasallam ya saba ma Allah da wannan. Domin in ka kalle ta, tsarin constitution ne a yanzu sosai. Ashe duk musulmi za mu riƙe ƙur'aninmu da addininmu da komi, sai muna zaune a ƙasa irin Najeriya, ga Krista, ga wanda baya yi, ga 'yan traditional, 'yan gargajiya, 'yan menene, ga ko to babu laifi mu zo mu rubuta wani takarda na yarjejeniya wanda ba zai saba zamantakewa ba. Za mu taru mu yi mai ƙasan aiki, mu haɓaka shi. Domin abin da zai baka mamaki, a cikin bunud ɗin, sai na Rasulullah yana cewa al-muslimun wa yahudu bani Auf ma'al mu'minina umma, lil yahudi dinuhum wa lil muslimina dinuhum. Subhanallah. Salawatu rabbi wa salamuhu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Haka sai na Rasulullah, saboda adalci, Yahudawa na Banu Auf ya ɗauko, ya ce da su da muminai ya faɗa, ya ce da al'umman musulmi, ya ce dukansu al'umma ƙasa ɗaya ne, ƙasa ɗaya. Sannan kuma musulmai na da addininsu, kuma waɗancan suna da nasu. Don haka ka yi naka in yi nawa. Yaya za a yi in jawo ka kai nawa? Kyawawan ɗabi'u na shi zai tallata addinin. Kaga ashe kallon cewa ai wannan menene constitution ne, irin yadda muke ganin wani hauma hauma akan titi, ana ihu, ana muzahara, ana menene, ana menene, ai constitution ne, duk wanda ya hukunci da constitution ya shiga wuta. Wa ya ce maka? Alqur'ani ba haka yake nufi. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Maganganu da yawa da yawan ma wasu daga cikin malaman tafsir sun ce ba akan al'ummar musulmi ya sauka ba, akan Yahudawa ake magana. In ma ya sauka akan al'ummar musulmi, sai mu koma ya salaf suka fahimce shi. Abin da suka fahimce shi, Abdullahi ibn Abbas ana ruwaito shi na cewa wa man hakama wa ataqada Misali, alƙali musulmi sai ya zo sai ya hukunci ga Ƙur'ani ga constitution, sai ya hukunci da constitution, ya kuma ƙudurta cewa constitution ɗin nan fa ya fafi Ƙur'anin nan, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza, ya ƙudurta haka, to wannan ayar za ta ɗabbaƙa mishi a kan shi. Amma alƙali da ya zama ya zo ya karanta addini, ya karanta constitution, ko kuma ko da bai san addini ba sai san constitution, ɗan musulmi sai ya zama yana hukunci da constitution, amma da za ka ce mishi addinin shi ko Ƙur'ani, zai ga kai, ai wannan ƙarshe ne. To wannan ɗan musulmin sai ya iya zama mumini ba dan ya yi amfani da constitution, ba wani abu ne. Kuma tsayawa a ƙarƙashin constitution ai wannan na daidai hanya ne na zaman lafiya wanda zai tabbatar da maƙasidin shari'a, kiyaye addinin kansa, addini yayin tashin hankali bai karɓuwa, sannan kuma menene? Kiyaye dukiya, sannan kiyaye rai, kiyaye mutunci, kiyaye nasaba. To waɗannan abu biyar duk constitution ɗin duniya yana kulawa da wannan. Don haka Alƙur'ani ya kula da waɗannan. Don haka babu yadda za a yi duk mutum ya yi wannan ka ce mishi wai za ka ɗabbaka mana wa man lam yahkum bima anzalallah, ka zo kana duk wanda bai yi aiki da constitution ya zama kafiri ya kaza. Wannan ba fahimta ba ne madaidaici.
Masha Allah.
To ya kamata mu gane akwai abubuwa, darsoshi muhimmai daga cikin koyarwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hijiransa tun daga Makka zuwa Madina. Annabi Muhammad haka yayi. Al'umma waɗanda ba musulmai ba suka ga adalci, suka ga rangwami, suka ga kyautatawa, suka ga mu'amala, suka zo suka dinga runguman addinin musulunci, suna shiga musulunci, suna sai kaga ma sahabi wani sai musulunta, an jima ya zo ya ce fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, zan iya ni tun da na musulunta yanzu zan iya ba da ran mahaifiyata da babana dan in fanshe ka ya Rasulullah. Me ya kawo haka? Babu tilasci. La ikraha fi din, lakum dinukum waliya din, afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin, lasta alaihim bimusaitir. Duk wannan nasoshi ne na Alƙur'ani da suke nuna mana mene? Alƙur'anin mu ya nuna addinin mu ba tilastawa ba ne, kira ne. Ita aqida tu'rad wala tufrad. Aqida tallata ta ake yi, ba tilastawa ake yi. Ina fatan mun fahimta. To wa'innan abubuwa ne, darasoshi ne da ya kamata al'umman ƙasar mu, ya kamata kaga dai gashi shekara 1441 da 43 yau da kwana 4 zuwa ko 5 muke maimaita wannan abin, amma kai ka ce saboda mu'ujiza irin ta Sayyidina Rasulullahi, kai ka ce yanzu nan yake zaune a tsakaninmu, kai ka ce ya zauna a Najeriya ne, wanda Sayyidina Rasulullahi ko Jaziratul Arabiya bai taɓa fita ba. Ina fatan mun fahimta. To ya kamata mu gane, duk da irin abin da masu tarihi suke ruwaitowa ya je Sham, amma dai annabci lokacin da ya zama annabi bai fita Jaziratul Arabiya ba. Ya kamata mu gane, mu koyi abubuwa na alkhairi, mu koyi zaman lafiya, mu yaɗa addini, mu tallata addinin mu ta fuska kyakkyawa, ba ta tashin hankali da fitina da rusa al'umma ko kuma abin da zai rusa mana ƙasa da ya kawo mana fitintunu ba. Sannan ɗan abin da nake so in jawo hankali yanzu, idan har Sayyidina Rasulullah ya zauna da Yahudawa, Alƙur'ani fa ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu Yahuda alladhina ashraku. Allah ya ce mafi kiyayyanku su ne Yahudawa da mushrikai. To duk manzon Allah ya zauna da su lafiya, an kuma yi takarda na yarjejeniya, an zauna lafiya a wannan lokacin. To mu me yasa mu yanzu a ƙasarmu tashe-tashen hankali, a IPOB su balle, Oduduwa Land ya balle, wane ne nan ya balle, mu ma kanmu arewa gahi nan, especially mu ma al'umman arewa mu ne babban abin tausayi. Arewa yanzu ko ta ina, ta harkar tattalin arziki, ta jagorori, ta matasanmu, ta harkar ilimi, komi mun dai shiga cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya kamata to Allah mu dawo cikin halin mu, mu yi amfani da tarihin Annabi sallallahu alaihi hijiran Annabi Muhammad, mu koyi abubuwa masu girma don mu tsira da addinin mu da al'umman mu, ƙasar mu ta ci gaba, mu samu walwala.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da Dr. Ibrahim Kusfa wanda yake mana bayani akan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da kuma ɗabi'u irin na manzan Allah, da kuma ya ya kamata musulmi ma ya kasance, da kuma dai dukkanin abubuwa na alkhairai da musulunci ya ɗora ma mutane, ya ɗora ma al'umman musulmi. To kamar yadda kuka sani, al'adar shirin ne mukan buɗe layin waya domin a samu kira daga al'umma da suke kallon mu, ko gudunmawa ko tambaya ko kuma shawarwari duka.
Za mu buɗe namban wayar mu, duk da yake lokacin namu yana tafiya. To, namban wayar dai da aka saba kiran mu ita ce 08179945490.